Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa wanda muke tafiya a wannan makaranta, dan alfarma irin ta Sayyidina Rasulullahi, Allah ka ƙetare da mu daga cikin musifar rayuwa. Allah, wanda yake fama da awon dawa, awon shinkafa, awon masara, maiwa, waken suya, dukkanin wani abu na ci da ake ci ko ake amfani da shi, wanda duk ya zama yana cikin matsalar tsanani ta rayuwa, ya Allah ka ƙetarar da shi. Waɗanda aka yi wa mace-mace, iyayensu, ƙannensu, yayyensu, mun roƙi Allah, Allah ji kansu, kuma ‘yan uwa ku taya su addu'a yau da kullum. Kullu nafsin za'iqatul maut, summa ilaina yurja'un a wani guri, a wani guri kuma turja'una. Sai da haka kowa da kowa zai koma gurin Allah. ‘Yan uwa, ina ta gaya muku ku daina yaudaran kanku kuna ta tunanin kiyama da saura. Allah ya ce laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala mara. Yanda muka zo tun farkon lokaci ɗaya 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 ɗin nan, to kuma haka Allah zai tada mu. Sannan ita mutuwa, ka daina tunanin wai sai kiyama ta tashi. Duk wanda ya mutu kiyamarsa ta zo, don shi dai ƙarya a gunsa ta ƙare, haka ma gaskiya. Sannan kuma ba zai ƙara dawowa duniya ya ce zai ƙara wata bauta ta Allah ba. Shi yasa yanzu muke da dama, muke da muke yara matasa, yanzu muke da lokacin da za mu taimaki Allah. Idan fa mun taimaki Allah, ba fa Allah muka taimaka ba, kanmu muka taimaka. Domin shi Allah baka da abin da zaka taimaka, domin duk abin da idan ka ya raya ma da zuciyarka ta yi tunani, Allah ne yi shi. Shi yasa dukkan abin da zaka siffanta Allah da shi, to Allah baya siffantuwa wa rai, saboda shi Allah shi ne ya ran kuma shi ya dukkanin abin da ran take tunani. To muna gaya muku wannan ƙasa fa, kwanaki mun faɗa muku za a yi wani tashin hankali, an muka fitar da wani sunan Allah wanda muka ce mutane su yi kassare na yawan shi. Eh, kassare na yawan shi. To yau ma gashi mun ƙara fitar da wata ƙasa. Ita wannan ƙasa, abin da zai faru a shekara ana faɗa ne sau ɗaya, amma wasu in aka faɗa sau ɗayan suna mammantawa, sai su zo su manta me aka ce ma. Wani sai abin ya faru ma ya manta. Shi yasa muke ɗan ragewa a hankali a hankali, muna ɗan kawo wasu, saboda kullum ka zama cikin shiri, kar ka manta. Wannan tuni duk lokaci ɗaya aka fitar da abin da zai faru, amma duk da haka yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa yudillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Saboda haka shi Allah yana tabbatar da abin da ya so cikin ikonsa, shi kaɗai yake abin da ya ga dama. Idan ba Allah ba, babu mai iya hukunta abin da yake so a lokacin da ya so. Mutane, mu bi Allah, musallama wa Allah, musallama wa Allah. Duniya da gurin zama ne, cikin annabawan nan babu wanda zai tafi kiyama ya bar duniya. Tun da kaga duk soyayyar da annabawa suke wa Allah, suke fitar da mutane daga wala zulumatu wala nuru wala zillu wala harur, kaga sun koma ga Allah, to fa babu wanda ba zai je ba. Saboda haka Adawa sun tafi, Samudawa sun tafi, dukkanin wani mutum wanda yake ganin wani ne shi a gun Allah. Su da suka tashi ma cewa Allah ya ba mu labari cewa yayi wa amaruha akasara mimma amaruha. Sun noma ƙasa fiye da mu yadda muke tunanin muna yin noma. Ka daina ji a garin ku an ce akwai mai noma buhu 3,000, to sun fi ka noma. Wani guri ma Allah ya ce dutse suke rarrakewa su gida. Ba dan Alƙur'ani sarkin gaskiya ba ne, kaga da ba mu san wannan labarin ba. Amma gashi a hankali a hankali, saboda bincike, akwai waɗanda suke ta bincike akan abin da Allah ya faɗa. Ana ta samu wani gurin kaga a cikin turɓaya an gano gidaje a cikin dutse, wani guri kaga a cikin ba inda Allah baya gwada ikonsa. Dan saboda haka mutane ku ji tsoron Allah. Wallahi ruwan nan kaɗai da yake maliyan Allah ya bashi izini, wallahi duniyar ta masa kaɗan. Saboda haka kawai iya ruwa an ka kalle shi ka san Allah ne mai iko. To a cikin abin da zai faru, mun ga muku akwai wasu mace-mace da za a yi. Ina ganin sun zo kuma sun zo da sauƙi. Da ba don hakan addu'o'in da ake samun sauƙi ba, irin wannan mace-macen da suke faruwa a wani yanki da duka ƙasar ne. Gab da kan ai juyin mulkin nan mun yi magana akan akwai abin da yake so ya faru a Najeriya, amma Allah shi kiyaye, muka fitar da addu'a. Wasu sun san da muka faɗa kuma sun ga bayan mun faɗa ɗin ga abin da ya biyo baya. To ba wai muna faɗa don a gasganta mu ba ne, a'a, ba ko muna faɗa don mun iya ba ne, a'a, muna faɗa ne don a kiyaye a samu sauƙi. Masu kuɗin mu ba su da imani wasu, amma musamman a azumin nan gaskiya jama'a sun yi ƙoƙari, sun fitar da gudunmawa saboda Allah ta'ala maɗaukakin sarki hanyoyi daban-daban. To waɗanda kuka fitar da hanyoyi don ku taimaki Allah.
Allah ya taimake ku a gidajenku ko a abokaninku ko a wata mazhaba. To wannan abin da muka fitar, har yanzu fa Najeriya tana cikin hubuɗi. Matsalan dai akan tamu ƙasan ne muke ta ƙoƙari. Abin da zai faru a duniya da yawa mun gaggansu, amma musamman wannan shekaran a yi a hankali, gurare da yawa ruwa zai musu barna. Mun fitar da wani salati wanda za a yi saboda wannan ƙasa akwai sauran rigingimu yanzu haka ƙwaya uku da ake facing ɗinsu kafin nan, kafin saukar ruwan damuna. Idan ba Allah ya kiyaye mu ba, za su taɓa mana mutane da yawa, za a kashe al'umma da yawa, musamman matasa. Don haka a yi haƙuri. Ga wani wannan mun fitar da shi a ƙarƙashin wata sura. Mun fitar da abin da muka fitar da shi, mun fitar da wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Wannan gashi a haka addu'a ce ta neman abin da ya zama kaman a ce arziki, amma mun fitar da ita ne a bisa yaƙini na Allah ya tsallakar da mu akan wannan musifa da ta tinkaro wannan country namu. To shine wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah ya lulluɓe mu da arziki mai amfani, dan abin za a yi asaran dukiya ne. To kowa yayi wannan 3000, kakka raina 3000 nan kawai. Duk wanda ya yi shi, ya yi sadaka da wani abu da ake ce ma apple, daga ƙwaya uku zuwa biyu zuwa uku wanda Allah ya hore maka. Amma shi wuridin wallahu yarzuqu man yasha bi ghairi hisab 3000 kawai. Dan wannan binciken da muka yi din, akwai mace-mace, akwai gobara, sannan kuma akwai wata masifa da za ta faru da ƙananan yara. Za a yi ta mutuwa a sanadin wani ciwo a wuya. Wani abu zai dinga fitowa mutane a wuya kamar sanƙarau ne ko wani abu wanda zai dinga shaƙe wuyan mutane. Kuma za a dinga da mun ga muku mutuwar ta wujuwa, to wannan kuma ta ƙananan yara ne. Sannan dattawa da yawa za a rasa ransu da wasu tsofaffin masu mulki, musamman sarakuna. To za mu ɗan dakata a nan saboda abin da yawa. Babban abin da muke so dai, wannan duk ya je ya ƙoƙari ya karanta wannan wallahu yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Abin da ya fita kenan, domin in kayi bugun abin da zai fita din sai ya fita, sai ka gano ga abin da ya fita, ka fitar da shi don bayan Allah su samu sauƙi. Don haka abin da ya fitar nan aya Alƙur'ani ce, ka karanta, ki karanta, in karanta, kowa ya karanta. Allah ya kawo mana afuwa, Allah ya tsallakar da mu sharrin wannan zamani. Kafa 3000, kafa 3000.